Domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, ƙaramar hukumar Batsari ta raba tallafin shinkafa ga mabukata a faɗin ƙaramar hukumar. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya samar da shinkafar, ya kuma umarci shugabannin ƙananan hukumomi da su jagoranci raba a kowace ƙaramar hukuma. A ranar Laraba 4 ga watan 10 na shekarar 2023, shugaban ƙaramar hukumar Batsari, Honorable Yusuf Mamman Ifo Yanji, ya jagoranci ƙaddamar da raba tallafin shinkafar. Da yake gabatar da jawabinsa yayin ƙaddamar da raba shinkafar, shugaban ƙaramar hukumar ya gode ma gwamna Malam Dikko Umar Radda akan samar da tallafin shinkafar da ya yi domin rabawa ga al'umma don rage masu raɗaɗi na cire tallafin man fetur.
Yadda mai girma gwamna ya ba mu umarni, mu ma gashi mun zo, al'umma gaban idan ku zama shaida. Kowace runwa, ko tsohuwa ko sabuwa, buhu 5 za a kai mata na shinkafa. Kowace runwa, kun ji na ƙara jaddada muku, duk wanda muka samu ba a kai wannan buhu 5 ba, to yan kwamiti ɗin da aka kafa na ward suke da alhakin su kai kowace runwa. Wannan yan kwamiti sun hada akwai kansila, akwai supervisory kansila, akwai chairman na ward, akwai limamai guda biyu, akwai mai gari ko magaji wanda ke wannan ward din. Suke da alhakin kowace runwa su raba ma mutanen nan shinkafar nan. Kamar yadda aka samu kwamitin na local government, da ni da mai girma dan majalisa da SA da limamanmu da hakimanmu. To yau jama'a mun gaya muku, ruhunmu guda 219, kowace runwa a kai mata wannan buhun shinkafa guda 5 a raba ma al'umma, in ji mai girma gwamna Malam Dikko Radda. Wannan sako ne nashi a raba wannan.
A jawaban da suka gabatar a wurin taron raba shinkafar, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Batsari, Honorable Mustapha Ruma, da mai ba gwamna shawara akan bunƙasa ci gaban kasuwanni, Honorable Manir Ma'azu Ruma, sun jawo hankalin waɗanda aka ba alhakin raba shinkafar a matakin mazaɓu da rumfuna.
Dan Allah dan Annabi mu ji tsoron Allah, mu daure mu kamanta, saboda kun ga wannan abun tun da ake ni ban taɓa ganin gwamnatin da ta yi shi ba. Ba azumi ba, ba kawai a ce a ɗauka saboda halin da talakawa suke ciki dan a taimake su. Dan Allah dan Annabi mu ji tsoron Allah, mu taimaka, mu taimaka, dan Allah dan Annabi, dan Allah mu taimaka mu yi wannan abu.
Da za a kai shinkafar na a kowane polling unit an tsaro shi, kuma yadda aka bada shi haka ake so waje ya kai. Muwa Allah, muwa Annabi, muwa darajar iyayenmu, mu kalli jama'a da halin da suke ciki. Yadda aka ba mu wannan amana, don Allah mu je mu sauke. Duk abin da zaka ɗauka nan, wallahi ba zai ma maganin abin da kake ciki. Amma idan ka je ka kai, Allah sai ya kalli abin da ka yi da yadda ka haƙura, kai ma kana so ka bada, Allah sai ya buɗa ma, sai ka ga ka samu mafi wannan. Kila baɗin Allah sa mana da rai ya zama na kai ne zaka bada wannan tallafi. Da wannan nake kira ga wannan 'yan kwamiti su tsare gaskiya, su riƙe amana, su kai ma mutane wannan al'amari da kamar yadda aka kawo shi. Na gode ƙwarai da gaske yadda muka zo wannan wurin lafiya. Ubangiji Allah shi mai da kowa gidan shi lafiya.
Tun da farko da yake gabatar da jawabinsa, daraktan sashen aikin gona na ƙaramar hukumar ya bayyana cewa
Wannan tallahi da aka bada shi a nan ƙaramin kuma Batsari, an kawo buhu 1,095. A kowace rumfa za a bata buhu 5. Kamar yadda mai girma ciyama na ƙaramin hukumar Batsari ya tsaya helter skelter, tsayin daka, ya ce kowace rumfa buhu 5 ɗin nan za a kai domin ya sauke nauyin da aka rataya mashi. To ina jawo hankalin al'umma da a tsaya a yi amfani, 'yan kwamiti ɗin da suke da alhaki su bada daga ward zuwa rumhuna, to su tsaya kamar yadda mai girma cewa na ƙaramar hukumar Batsari ya sauke nauyi, su ma su tsaya su jajirce sauke wannan nauyi da ya rataye kansu. Daga ƙarshe ina ma al'ummar da suka haɗa wannan wuri addu'a da fatan alheri, wanda duk ya zo nan lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya.
Taron ƙaddamar da raba shinkafar da aka gudanar a ofishin sashen aikin gona na ƙaramar hukumar ya samu halartar shugabannin jam'iyyar APC, kansiloli, zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu, 'yan siyasa maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.